Shaba ɗan kuma dinar Lisko ya zo.
Zan kai ruwa a hukuma da na kamo gwada.
Ba gari damu na fi su fura 'yan sani, idan yana damu sai na buɗi ƙwarya ta ruwa.
Majangwale kwaye, majangwale kwaye, gwada, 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 majangwale kwaye, majangwale na mai dila kama kada.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yau dai mun sake ɗauko muku wani babban baƙo, ko da yake waƙa a bakin mai ita an ce tafi daɗi. Malam, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. To a taƙaice dai sunana Ahmad Fai Ibrahim, amma an fi sani na da Shaba na Maidile ko kuma Shaba ɗan Kwamadi. Kuma takaitaccen tarihi na, ni ɗan jihar Kano ne. A Kano ɗin ma Kumbotso Local Government. A Kumbotson ma unguwar ita ce Maidile. Shi yasa a cikin dukkan waƴansu abubuwa na ɓangaren waƙoƙi na ko fina-finai za ka ji ana yawan kirana da na Maidile. To takaitaccen tarihin kenan. Sai kuma firamare da na fara yin ta a nan Maidile, na yi sakandare ita ma a nan ainihin wato wata da ake ce kusa da gaba da garinmu nan ana ce mata Hausa Ɗan Maliki. Iya matakin da na tsaya kenan ɓangaren karatu. To wannan doguwan bayani ne, amma a taƙaice tun a baya lokacin da na yi ƙoroso. A zamanin baya da aka yi ƙoroso lokacin muna state drama. To idan a cikin state drama aka shirya drama, akwai ainihin wato wani walima da za a yi ko wani party ko wani abu makamancin haka, za a ce to za a je America a gayyato Shabran ya zo yi ainihin gabatar da wasa a wannan state drama. To ni kuma da yake na ɗan iya waƙoƙin shi Shabran, to shi ne dalilin da ya sa ake cewa bari a gayyato Shaba, sai a je a kirawo ni. Sai in fito, sai in zo kan wannan dandamali inda ake wannan drama ko kuma in ce daɓe, sai in ci gaba da wannan waƙoƙi irin na Shaba. Abin zai baka sha'awa, zai ƙayatar da kai, zai burge ka sosai. To shi sa sai wannan Shaba ɗin ta bi ni. Dalilin kenan da ya sa ake ce min Shaba. This is love me, she said love me, Shaba, this is love me. Wuyaka, ukebe timene belo bobo sina, ukebe da bota me sama to mati baka, ukebe tam tini mo pesa mina manangri bita milo wa basala mato wala ma, yam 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 ko kitam lan cham bina maka, ukebe beto mato wala beda, huo, ida bido be nama, waka maka mana mito mena kina, waka mitimi sikela wa mo pena ni wati, ugo mo na mo na mo na wakati yale mana mishike mama jami. Gaskiya ba zan iya ba, sai dai a taƙaita. Taƙaicin kuma taƙaitawa taƙaitawa. A cikin waƙoƙina, waƙoƙina sun yi fice, wanda yake ko wane ne in ya ji na faɗi sunan waƙoƙina kaɗan daga ciki ya san su. Na farko dai akwai Majangwala Gwashi na Maidile Kama Ƙadangaruwa, ita ce Gwada. Akwai 'Yan Sentimental da 'Yan Camama, abokan wasa ce. Wanda ake 'yan sentimental da 'yan camama abokan wasa ne. Akwai Laɓi-laɓi Kama Diddige. Irin su Mutan Gari Tubarkalla, kowa ya ci kansa, kowa yana da lalatacce ba ya faɗi sai na wani. Irin su Farto, irin su Ƙaryarka Ta Ƙure, irin su Garin Kano. Ga su nan ba za su lissafu ba, ba adadi. Sai dai kawai a taƙaita dai. Amma duk wanda ka ce wa waƙa, duk wanda ka ce wa waƙar Gwada, zai wahala dai waƙan nan saboda ta karɓu sosai matuƙa. To gaskiyar lamari dai duk abin da ka ji a waƙar Gwada ni ne da bakina. Hatta wannan kukan jariri ni na yi shi da bakina. Ban yi girma ba yanzu. Abin ai da kunya sai ana kallo na. Wai can ɗin ma dan a saye ne ba kallo na ake ba shi sa. Amma gaskiya ka yi min ɗaurin, ka yi min ɗaurin talala da ka haɗa ni da mutanen da dole bayan da zan yi na yi. To bari in gwada.
Ka yi takaicen takaitawa. To ni dai gaskiya ban yi bori ba, amma dai na zauna da su. Na zauna da su dai duk, ai ka san irin abubuwa na ƙiriniya na yara tun kuna yara. Kuma kiɗan garaya mai hatta shi kansa na iya duk a wajen karambani dai irin nawa. Ba abin da ban iya ba, kiɗan kalangu duk na iya duk a irin karambani na yara lokacin da rashin ji. Ba shakka. Gaskiya duk waƙoƙin da ni in dai jama'a sun ji ta, duniya ta san ta, ni kawai ina san ta. Ba don komai ba, saboda a lokacin da nake ainihin wato gudanar da waƙoƙina, in na shiga studio, idan na yi waƙa in na ji ba ta yi mun ba, ni karya ca nake cewa ma a goge ta a kwamfuta. In CD ne aka samu in karya CD. Saboda haka duk waƙar da ta fita kawai ta yi mun, sai dai kawai dai in ce wace waƙa ce ta fi karɓuwa wajen mutane, wacce ta fito da ni duniya ta san ni sosai, ita ce waƙar Gwada Majangwala Gwai.
Na mai dila kama. Zan kama. Zan kama. Zan kama. Kar ku riƙe ni. Kar ku riƙe ni. Gwada. Gwada. Gwada, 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 gwada. Gwada. Gwada, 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 gwada. Gwada. Majangwale gwaye. Majangwale gwaye. Wai da kadangaruwa da majangwale gwaye, wanne ne ya fi karko ne?
Kadangaruwa.
To masha Allah.
Insha Allah ina da aure. Gaskiya ni dai ban haɗu da ƙalubale ba. Maganan gaskiya kenan. Saboda ni yawanci abin da bai shafe ni ma ban fiye shiga sa ba. Kuma tunda har na yi magana ga su magabata lokacin da zan shiga harkar, tun ina ɗan ɓaɓɓoyewa dai aka ce kai ka fito in za ka abu nan ai ba sata za ka yi ba, kawai dai kai ka tsarkaka al'amuranka da Ubangijinka, ka tabbatar duk abin da za ka yi mai tsafta ne. To tun daga lokacin nan ni kuma ya ka ƙara min ƙwarin gwiwa. Shine gaskiyar magana. To, ni abubuwan da ya ban dariya suna da yawa. Ya ban dariya kuma ya ban haushi. A guda biyu suka tafi a haka. Ba ni manta akwai wani mai gidana a Abuja. To akwai amini na Prince Suleiman Mai Sukus. Shi kuma Allah ya ɗoro masa sona har ya zo ya kasance kuma yana son wannan shi Prince Suleiman Mai Sukus ɗin, sai ya gayyace mu akan mu je Abuja ɗin ni da Mai Sukus. Domin je mun sauka, bayan ya sauke mu wajen ƙarfe 1 ya ce mu fito mu fita za mu raka shi wani waje. Muka hau mota ri muka tafi. Muna zuwa wannan waje da za mu je, sai muka ga ahe mashaya ce kai mu wajen da ake shan giya. Na gani ba shan giya nake ba, Suleiman ba shan giya yake ba. Me zai kawo mu kuma wannan waje? To takaicen dai takaitawa bari na gaya maka. Abin nan ina ganin kamar da wasa da wasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, kawai muka ga masu kalangu sun zo suna kaɗa mashi. Aka ce muka ga an zo an dire masa giyoyi a gabansa. Sai mai kawo wannan ya ajiye masa yake tambayar mu wani iri za a kawo mana. Suleiman ya kallace ni ma na kallace shi. Muka ce a lemo za ka kawo. Lemo na kwali. Suleiman ɗin ya ɗan raɗa mu shi kai lemon kwali ɗin ma akwai giya. Kawai ya kawo mana abin da muka fi so, muka fi sani. Muka ce to ka kawo mana Maltina kawai da lemo na kwalaban akwai. To ba abin da ya fi bani haushi da takaici. Suleiman ya ce min to kai Shaba ne mai dila, kaga mu sanannu ne a duniya. Kuma mutumin nan ya kama wajen nan mashaya ta giya. Kuma ga har asuba ta zo ta yi. Kuma kuɗi yake ɗauka ya ba mu rafa rafa. Muna liƙa wannan mai kaɗa masa kalangun shi ma ya neman liƙi.
Ya ce mu rinka liƙa mar. In ya ƙare ya ƙara ba mu. In ya kuma ga gari ya ɗauko wayewa. Suleiman ya ce wallahi idan gari ya daɗa yin tarwar mutane suka zo suka gan mu, mutuncin mu fa zai zube. To Allah da ya cikin ikonsa dai garin bai gama wayewa ba, ya ce mu tayi mu tafi bayan ya gama shaye-shayensa. To abin da ya fi ba mu haushi, ga wiwi, ga kwalaba giya a hannunsa, ga shi kuma shi zai tuka mota, kuma ga shi a buge yake. Bayan ya hau mota ya riƙe sitiyari kawai ya miƙo min kwalaba giyar da yake sha wai in riƙe masa. Ai in ka san wuta ya miƙo min, wallahi haka nake jin ta hannu. Ina ta salati. Kuma gashi baya tafiya a hankali. Wallahi sai da ya sauke mu muka dinga istighfari ne sai muka ce Allah ya taimake mu. Yanzu da bawan Allah nan da yake hawan gada yiwo kar yi nan kwana ibi wannan kwana fita can a guje da mun faɗo ya je ya yi hatsari mun mutu. Mutane suka zo wajen bincikar wannan hatsari da ya faru. Ɗauka za a yi gaba ɗaya duk 'yan giya ne. A wulaƙanta mu. To wannan abin ya bani haushi kuma ya ban dariya. To kaji takaicen a taƙaice dai kenan wannan abin da ya taɓa bani haushi ba ma ya taɓa ban dariya ke. To abin da zai bani haushi ba zan ce bai huce wani gayyata da aka yi mana Katsina ba wata rana. Shi Suleiman mai sukutsin shi ne dai, shi aka gayyata ya ce in zo in raka shi. To da muka tafi sai aka zo kuma wanda ya gayyace mu din ya zo ya kashe wayansa. Gashi muna waya tiryan tiryan kuna daidai ina muna shiga Katsina waya ta mutu. Shi wajen wanda za mu je din mun kasa samun sa. Gashi ba mu da kuɗi. Gashi kuma dare yayi. Dan kuɗin wajen namu haka muka tafi otal muka je muka kama. Ba mu da ragowar wani kuɗi na abincin ma da za mu ci babu. Ba kuma gidan wasa. Ballantana mu ce a'a bari mu je gidan wasa tunda dai mu sanannu ne za mu iya cin abinci. A can muka je ko da ciyamomi za mu iya gamuwa da su kuma kawo musu matsalolin mu. To a takaicin takaitawa dai wannan otal ɗin ni ban taɓa ganin otal irin wannan ba. Billahi lazi muna shiga cikin wajen nan da muka ɗauke zanen gado wai za mu irin kaɗe wannan. In na kasan labi muka biyo irin wanda ake koro shanu su wuce. Ƙurar da zanen gado kai na leƙa da na ga yanar gizo gizo. Na ce to me ya kawo gizo gizo nan wajen? Can sai wani daga cikin abokan tafiyar tamu ana ce masa Zirgi. Sai ya ce mun ai ga kuɗin cizo ma. To maimakon in ga abu a guje ina gudu, ya ce ina saboda ni ban taɓa ganin sa ba, ban san shi ba, ban san ya kuɗin cizo yake ba. Na ɗauka ƙato ne kamar ɓera. Ashe ɗan abu ne ɗan mitsitsi kamar kwarkwata. Ashe duk shi ne a cikin kan wannan shimfiɗa. A taƙaice dai saboda dariya da muka rinƙa yi har rikodin muka yi muka rinƙa ɗaukar bidiyon wannan cikin otal ɗin da muke ciki. Kasa ma kwana muka yi muka dawo mota muka kwana. To ka ji abin da ya taɓa bani haushi a tafiye-tafiye da kuma zamantakewa abin da muka yi na rayuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da in na tuna ina jin haushin abin nan ba. Muna zaune ƙalau aka gayyace mu. Duk da ba ni aka gayyata ba, ni ma rakiya ne. To ka ji dalili. To tausayin dai shi ma bai wuce Prince Suleiman ɗin ba, saboda ka san shi amini na ne. Yawancin muna tafiye-tafiye da shi sosai. Shi ma wannan ɗin mun je Abuja wata azal ita ma ta faɗa masa. Wanda shi Suleiman ɗin shi ya bani tausayin da he da na yi kuka. Saboda Suleiman mutum ne wanda shi ba ruwansa da girman kai na farko kenan. Mutum ne mai faran-faran da jama'a, ba kuma ka ce ga wancan shine abokin faɗansa. No, kuma mutum ne mai jajircewa akan neman na kansa. Duk inda za a tafi a je a nema shi yana da ƙoƙarin ya cusa kansa a kai. To shi yasa yawancin mutane baya ƙyamatar su. Saboda haka da mugu da nagari da waye da shauransu duk zaka gansu wajen Suleiman. Amma sanin halin mutum sai Allah. To haka ya haɗu da wani mugu. Muna cikin Abuja ɗin nan, ina cikin motarsa ba. Muna hira, ya kunna mana wani kallo muna abin nan, sai matsuwa ta kama ni nace masa bari in je ban ɗaki in dawo. Ina sauka a cikin waɗanda yake mu'amala da su akwai wani bawan Allah ɗan nan Abuja ɗin. Ina shiga ya zo wajensa dama ashe suna waya ni ban sani ba ma da Suleiman ɗin. Ashe shi kuma ya yi aika-aika ne, 'yan sa suna neman shi, tracking ɗin shi ma aka yi. Ana bibiyarsa kuma a wannan ranar. To.
To ina sauka daga motar Suleiman, shi kuma Suleiman dama sun yi waya da shi akan ya zo ya same shi a waje kaza. To ina sauka, shi kuma yana zuwa wajen. Wannan wanda zai sa wa shi ya sa azal ɗin ta faɗa ga Suleiman, wannan shi mai laifin. Ina shiga gaban motar shi Suleiman, suna ci gaba da magana da Suleiman, suna ci, ba a yi minti 5 ba sai ga 'yan sanda sun kewaye mota. Suka ɗauki wannan a gaban Suleiman ɗin, wannan da suke magana da shi ta gaban mota, suka finciko suka damfara shi da ƙasa. Ni ina can, ni ban san me ake ba. Sai ake gaya min cewar ai ga Suleiman can 'yan sanda sun kama. Ya ce Suleiman kuma? Ina zuwa na tarar da 'yan sandan da ba zan je ma wajen ba ma, saboda ina tsoron ka haɗa da ni. Na hango masifar ba ta gaske ba, ba ta ƙarya ba ce, ta gaske ce. To Suleiman dai aka tarkata shi da shi da wannan bawan Allah aka yi sa da su. Mu shiga mu fita, mu shiga, mun kai sati 2. Da ƙyar wata rana da na je yi wa Suleiman visiting, je in gan shi. Da ya fito ina kallo na kawai fashewa yi da kuka Suleiman. Shi baƙin cikinsa ba wai tsare shi ɗin da aka yi ba, tunda in wahala ce wace ce bai gani ba, tunda ya taɓa aikin soja. Kaga duk mutumin da ya soja da training ɗin da ya gani da wayansu abubuwa na matsin rayuwa, ai dan ya shiga nan wajen ba wani abu ne da zai, tunda ya san kuma yana da gaskiya, ba wani abu ne da zai tayar mai da hankali. Shi babban baƙin cikinsa sallolin da bai samu ya gabatar da su ba. Shine damuwansa, shine yake gaya mun, shine ni kuma he ban tausayi a wannan kalamin da yake gaya mun. Sai kawai ƙwalla ta zo min na fara kuka. Ina kuka, ina kuka. Ina gaya mun baƙin cikin rahin samun sallar da bai ba, ina yin kuka. Ni kuma wannan tausayin ya kama ni, ni ma ya na fara zub da hawaye. To shine abin da ya taɓa. To da yake Suleiman mutum ne na mutane kuma ciki da gaskiya wuƙa ba ta burma shi. Da shige-shige dai da addu'o'i da wasu abubuwa aka gano ba shi da wani laifi, ba shi da komai. Aka sallame shi, aka dinga ba shi ma haƙuri kuma. To ka ji yadda wannan abun ya kasance. To akwai kira da zan musu. Bayan kira da zan fara musu, wayansu za su so san irin fina-finan da na yi da kuma yawan fina-finan da na fito a ciki. Saboda na ce ni ɗan Kannywood ne, wani ba zai ɗauka cewa hakan ba ne. To gaskiyar magana, ni tun zamanin Ibro nake fim. Dan ba na mancewa akwai Ibro Wuli mijin mai ƙosai da muka yi da shi. Wanda ni da Ibron ma muka yi rigima sa'insa. Wanda ta kai ta kawo gari ya ɗauka cewar na taɓa wali. Wannan kenan. Akwai Alaƙaƙai, wannan fim ɗin ma nawa ne, ni ne producing ɗinsa. Wanda akwai Ibran, akwai kuma Sha'ibu Lulusko, wanda yi bazar kowa ɗin nan. Sannan akwai Ɗan Kuka, wanda fim ɗin Adam A. Zango ne, wannan Ado Gwanja ya fito a Ɗan Kuka. Wannan a ciki ni ne na fito a dogari, ni da wani aboki na Zarki, wanda mu muke kamo ma shi Ɗan Kukan mu zo mu zane shi a gaban shi mai gari, saboda ya addaban mutane da yi. Akwai irin su Gwaska, shi ma fim ɗin na Gwaska ɗin na Adam A. Zango ne. Wanda akwai wata yarinya da ake kashewa, 'yar jarida ta zo tana tambayan waye, ba za su iya faɗa ba, kowa na jin tsoro. A nan swimming pool da aka tura ta, yarinya aka kashe ta, nan fito na ce ni ta biyo ni in zo in gaya mata, nuna mata wa'inda suka yi kisa. Muka kai ta can bayan gari za mu yi mata aika-aika, nan Gwaska ya zo ya ƙwace ta. Akwai Headmaster, wanda fim ɗin akwai Ali Nuhu, akwai Daushe shi ya fito a mai gari, akwai Baban Chinedu, akwai Marigayi Cinnaka, akwai Bosho. Ga su nan dai fina-finai dai da dama wanda duk a cikinsu na ɗan firfito haka. Sannan kiran da zan yi ga ɓangaren 'yan Kannywood shine na farko, duk abin da za ka yi ka ji tsoron Allah. Duk wani kira da za ka yi da wani abubuwa a cikin harkar nan, tsaftarta, duk abin da za ka furta da mu'amalar da za ka yi, ka ji tsoron Allah. Idan ka riƙe wannan, komai zai zo maka da sauƙi. Domin kwanciyar kabari ba wani ne zai maka ba, kai kaɗai za ka yi wallahi. Shine gaskiyar magana. To shaye-shaye, ni wani kira zan wa mai ɗan shaye-shaye? Ai kowa rai wai daɗi warin mai shi ne. Shi shaye-shayen nan fa na farko kashe kanka kake, kwanan ka bai ƙare ba. Kuma na tabbatar shi kansa mai shaye-shaye ya san ba abin ƙwarai yake yi ba wallahi. Saboda haka jiki magayi. Idan kai a matsayinka na ɗan adam da Allah ya halicce ka, kana son ka daɗe da lasting da lafiyanka, to ka guji shaye-shaye.
In kuma kana son dawwama a cikin wannan ɓacin ran, rahin lafiya, to shaye-shaye in dai zaka ci gaba da shi, to ba za ka taɓa rabuwa da wa'annan abubuwan da na lissafa ma ba. Baƙin cikin rayuwa, cututtuka, sannan kuma zub da mutunci, duk shaye-shaye ya gaji wannan. Sannan zaman kashe wando kuma dama wannan ai ba sai an gaya ma ba. Ko iyayenmu da kakanninmu, duk wani wanda ka tashi a gabansa, in dai ka tashi a gaban iyayenka da kakanni, sai sun gaya maka ka tashi ka nema. Su ma kuma iyayen namu su ma haka aka gaya musu. Kai ajiye wannan ma, babu halittar da Allah ya halitta da tafi daraja irin ta annabawa. A cikin annabawan ma babu sama da fiyayyen halitta Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan gatan Allah. Allah ka sa ya cece ni ranar alkiyama. To a cikin annabawa ka gaya mun wane ne bai yi sana'a ba? Waye bai da sana'a? Akwai wani annabi da bai yi sana'a ba? Kowane annabi ya yi. Idan zama za a yi a huta ko kuma zaman hutu ne, duk abin da ake nema na rayuwar na jin daɗin da hutun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai kirawo shi ya zo wajen. Amma manzon Allah bai zauna ba, tashi ya je nema. To kuma kai waye, dan waye kai? Saboda haka maganan ma wai zaman kashe wando, to ka ji ma fa magana fa wai zaman kashe wando. Kai da ka jin kalmar ma ka san magana ce ba ma magana ce da take ma ta ƙwarai ba ma. To shine gaskiyar magana abin da zan faɗa. Sannan ka tambaye ni lamban waya na inda za a neme ni, ko da biki ko suna ko waƙoƙi na sarauta ko kuma na jin daɗin rayuwa na yau da kullum. Duk mai nema na za ka iya samu na a telefon lamba ɗina 080 62 58 97 98. Insha Allahu sai na ji. Na gode.
To masha Allah, Allah Ubangiji ya sa mu dace.
I love you masoya. All of you. Thank you very much.
Gane majangwale kwai, majangwale kwai, ni na gane majangwale kwai.
Waye zai kamun kadangarwa?
Adamu Usha, Baba Ari, Ibro Ɗan Lasan, Ɗan Dolo, Sani Danja, Ali Nuhu, Sha'aibu Kumurci, Liliskon Shaba, Dumbadis, Kazaza, kai har da Asase, Daushe ba, ga Ƙaura ma,